ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Kada ku yi zaton waɗanda ake kashe su a cikin jihadi, kar ku ɗauka matattu ne.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Bari dai Allah ya ce rayayyu ne, kuma sannan Allah yana arzuta su nan ga Ubangijinsu.
فرحين بما آتيهم الله من فضله.
Su sana masu yin farin ciki da abin da Allah ya ba su na fifikonsa.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Suna can ma'abuta shahada suna cikin arziki da Allah ya ce yana yi musu, sannan kuma suna albishir ga wanda ba su zo ba, suna sauraron zuwansu wanda za su zo bayansu. Suna cewa da su, su ne musu albishir da cewa ba tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba. Girma ya tabbata a gare su.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم.
Waɗanda mutane suke gaya musu, Abu Nu'aymin dan Mas'ud al-Ashja'i yake cewa da su mutane, shine Abu Sufyanu, sun muku mugun tanadi dan su tumbuki asalinku, don haka ku yi ta kanku, yake gaya mu'minai.
فزادهم إيمانا.
Amma wannan barazana da shi Nu'aymu yake musu sai ya ƙara mu'minan ƙarfin imani, maimakon ya tsorata su ya ƙara musu ƙarfin imani.
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Suka dinga cewa Allah shine maishin mu, madalla abin dogaro, wakilin Ubangiji.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
To sai suka koma da nima daga Allah da fifiko, babu abin da yake mummuna da ya shafe su.
واتبعوا رضوان الله.
Suka bi abin da yake na yarda Ubangiji.
والله ذو فضل عظيم.
Allah ma abocin fifiko ne mai girma.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه.
Lalle wannan wato wannan huɗuba da wasu wasi wanda shi Nu'aymu yake musu, shedan ne yake tsoratar da majibanta lamarinsa, yake tsoratar da su.
فلا تخافوهم.
Allah ya ce kada ku ji tsoron su.
وخافوني إن كنتم مؤمنين.
Ni kadai za ku tsorata in kun kasance mumine na gaskiya.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Kada masu garajen fadawa cikin kafirci su bakanta maka ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنهم لن يضروا الله شيئا.
Hakika su ba za su cutar da Allah da komai ba.
يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة.
Allah yana nufin kada ya sanya musu rabo a cikin ranar lahira.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata a gare su.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا.
Wallahi waɗanda suka musanya suka miƙa imani suka siyo bata ba za su cutar da Allah da komai ba.
ولهم عذاب أليم.
Azaba ma abociyar raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Kada kafirai su dinga zaton cewa jinkirin da Allah yake musu bai kashe su ba, kada su ɗauka wannan alkhairi ne a gare su.
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما.
Allah ya ce yana jinkirta musu, yana ƙara musu lokaci don su ƙara labtan laifi, kuma ya kama su laifi mai yawa.
ولهم عذاب مهين.
Azaba mai wulaƙantarwa ta tabbata a gare su.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Na'am. Allah ba zai bar mumine kan abin da kuke cikinsa ba har sai ya ce sai ya yi tankaɗe da rairaya, ya bambance mummuna wanda yake mai ikhlasi da mai munafunci a cikin zuciyarsa.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب.
Allah bai kasance zai tsinkayar da kukan sanin gaibu ba.
ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Sai dai Allah yana zaɓar waɗanda ya ga dama daga manzanninsa, yana sanar da su abin da yake na gaibu ɗin.
فآمنوا بالله ورسله.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzanninsa baki ɗayansu.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Idan kun ba da gaskiya kun tsoraci munafunci, to lada mai girma ya tabbata a gare ku.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم.
Kada waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su ba sa fidda zakarsa, kar su ɗauka wannan rowan nan alkhairi ce gare su.
بل هو شر لهم.
Bar dai wannan sharri ne a gare su.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Da sannu za a rataya musu abin da suke rowarsa da shi suke rowarsa a ranar alkiyama, suna yawo a sigar maciji, ina yakushin su, yana cizon su, yana saran su.
سبحان الله. ولله ميراث السماوات والأرض.
Gadon samai daga sai ya tabbata ga Ubangiji.
والله بما تعملون خبير.
Allah masanin abin da kuke aikatawa ne.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Allah ya ce wallahi ya ji maganar waɗanda suke masa wato raini da wulaƙanci, suna cewa Allah mabukaci ne, su ne mawadata, su ne Yahudawa, wanda sanda aka saukar da wannan aya, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, Wa zai ranta wa Allah rance kyakkyawa? To saboda shedanci da shikiyanci da suka ce tun da Allah hajji ne rance, a shi kenan mabukaci ne, su ne mawadatan. To dama su sun saba su ne wa Allah wannan tsokanar da wannan renin ba Yahudi ya saba da irin wannan abu. Shi ne Allah yake cewa to ya san abin da ya ji abin da suka faɗa, kuma su jira sakamakon da zai musu.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق.
Allah ya ce da sannan zai umarni a rubuta wannan abin da suka faɗa, kuma zai sa a rubuta karkashe annabawa da suka dinga yi ba da haƙi ba.
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa wala qad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma wama masa fi sittati ayyamin, sai umma masa min lughub. Wato yayi haka ne saboda Yahudawa, saboda shedanu ne, ba su da mutunci, Yahudi ba da mutunci. Wato wai abinda al'ada Allah subhanahu wataala an san an ce sati dai sati ne, sai ga Allah ya ce wala qad khalaqna samawati wal arda, sai ce fi sittati ayyamin, ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6. To wai me yasa bai ce kwana 7 ba? Ai kamata ya ce a sati ya halittar nan, sai ya ce a kwana 6. Sai suka ce wa abin da yasa ya ce a kwana 6 wai hutawa ya a rana ta 7 ɗin. Hutawa ya. Wai sun mai da Allah kan mutum, wato ya aiki na wahala ya gaji, bara kuma ya huta ran Asabar. To dan ya buge wannan abin nasu cewa ma masana min lugu. Ba wani abu na wahala da ya shafi mu, ballantana mu huta. To sun saba sai na Allah irin wannan shikiyanci. Ce to duk abin da suke yana sa ana rubuta, kuma sai ya caje su.
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Muna cewa da su ku dandana azabar ƙonuwa.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ana ƙona su, ana cewa da su wannan ƙona wadda ake muku ya tabbata ne don abin da hannunku ya aikata. Allah kuma ba mai zalunci ba, ba mai zaluncin bayansa bane.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Waɗanda suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lalle Allah ya musu alƙawarin cewa kada su gaskata ga wani manzo har sai ya zo musu da qurbani wanda wuta za ta dinga ci daga gare shi.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
To ce ne musu ai lalle manzanni sun zo muku kafin ni, sun zo muku da hujjoji bayanannu, sannan sun kawo muku abin da kuke cewa din a kawo muku na wahayin. To me yasa kuke kashe su, kuka din kashe su a sannan?
Na'am.
In kun kasance masu gaskiya kan cewa ku wato masu ba da gaskiya da Allah ne in an kawo muku aya.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah ya ce in sun kareta ka, ai ba abu ne faro ba, dama an kareta manzanni da suka zo kafin kai, sun zo da littafai bayyanannu, sun zo da mu'ujizozi, amma kuma an kareta su. Saboda kai ma idan an kareta ka ba faro bane, ba kanka aka fara ba.
Na'am.
Sun zo da littafi wanda yake bayyananne da hujjoji bayyanannu.
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai sai ta dandani mutuwa.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Hakika ana cika muku ladaddakin ku na alƙiyama.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Wanda aka nisanta shi ga barin wuta aka shigar da shi aljanna, wannan ya rabauta.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ita kuma rayuwar duniya ba ta kasance ba sai dan jin daɗi ne kankani na ruɗi.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Sannan za a dinga jarraba ku a cikin dukiyoyinku da kuma rawukanku da ibada da bala'i a cikin jarrabarku.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Za ku dinga sauraro daga waɗanda aka ba su littafi kafin ku, za ku dinga sauraro.
ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Kuma daga mushrikai za ku dinga sauraro, za ku dinga samun cuta mai girma.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Amma idan kuka yi haƙuri akan wannan, kuka tsoraci Allah, to wannan yana cikin manyan al'amura waɗanda ake ba da kyakkyawan sakamako a kansu.
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا.
Lokacin da Allah ya riƙe alƙawari ga waɗanda aka ba su littafi na Yahudawa a cikin Attaura, cewa za su dinga bayyana wa mutane abin da ke cikin Attauran nan, ba za su ɓoye komai daga cikinta ba. Amma sai suka jefar da wani alƙawari bayan bayan su, suka dinga masa ɗan tamadi kankani da shi, a ba su kuɗi su canja Kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɓoye abin da yake cin Attaura din.
فبئس ما يشترون.
Tur da abin da suke musanyawa, suke siya da shi.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
Waɗanda suke farin ciki da abin da suka aikata na batar da mutane, suke son a dinga yaban su da abin da ba su aikata ba, kar ku ɗauka cewa suna kan wani tudu na tsira daga azabar Ubangiji.
نعم. ولهم نعم، ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ولله ملك السماوات والأرض.
Mulkin samai da ƙasa ya tabbata ga Ubangiji.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai. Allah ya ce ba na tozarta ladan mai aiki, ko namiji ko mace. Saboda haka idan mace ta yi sallah raka'a biyar, namiji ya yi biyar, ladan da aka ba namiji shi za a ba mace. Aikin hajji, ladan namiji shine ladan mace. Duk aiki na ibada, abin da za a ba namiji shi ake ba mace. Ba bambanci tsakanin karamcin Allah da alkhairin Ubangiji tsakanin abin da za a ba namiji da abin da za a ba mace. Sannan kuma ya ƙara da cewa wanda suka yi hijira, aka fushe su daga gidajensu, aka cuce su saboda ni, in ji Allah, suka yi yaƙi aka kashe su ko kuma suka kashe, Allah ya ce zai kankare musu miyagun ayyukansu, zai shigar da su aljannatai waɗannan ƙoramai ke kwarara ta ƙarƙashin su. Dukkan waɗannan da aka faɗa, ko maza ne ko mata, duk Allah zai musu wannan.
ثوابا من عند الله.
Lada ne tabbatacce daga Ubangiji.
والله عنده حسن الثواب.
Kyakkyawan sakamako ya tabbata ga Allah, shine aljanna.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Wannan ta sauka sanda wasu musulmi suke cewa suna ganin magauta Allah suna cikin wadaƙa, suna cikin wadata, amma kuma su suna cikin takura. To shine sai Allah ya ce ya musu, kada wadaƙa na kafirai, abin da ko ga suna yi a cikin ƙasashe na daga ƙarfin tattalin arziki da samun wadata da samun kyakkyawar rayuwa da jin daɗi da suke a cikin rayuwarsu, kada wannan ya ruɗe ku. Ɗan jin daɗi ne kaɗan suke yi wanda ɗan lokaci kaɗan zai tafi ya ba su ko su bashi. Ko kuma naku ni'imar da naku alkhairin yana nan, Allah ya tanadar muku shi, ina sauraron ku.
متاع قليل ثم مأويهم جهنم.
Za a ga har yanzu lamarin haka yake, har yanzu lamarin haka yake. In an dubi ƙasashen kafiran, sun fi ƙasashen musulmin ni'ima, saboda Allah subhanahu wataala kuma nasa akwai hikimar. Allah wato bai nufi ya sakarwa musulmin wato more duniyar gaba ɗaya kai tsaye irin yadda suke so ba. Saboda sai yake bin abin mataki mataki mataki. A duba a gani, duk arzikin duniya, mafi yawan arzikin duniya, kashi 70 cikin 100 na hannun musulmi, ina hannun musulmi. Fetur ɗin da ake takama da shi, suwaye suka fi yawansa? Ai musulmin ne. Irin abubuwan da Allah ya dankara a ƙasashen musulmin, kashi 70 cikin 100 yana hannun musulmin, kafarin 30 suke da shi, amma sun fi mu kyakkyawar rayuwa, sun fi mu jin daɗin rayuwa. To irin wannan tsarin ne, saboda duk da akwai arzikin, amma Allah ya ƙi yadda a mori abin nan kada a sangarce da yawa gaba ɗaya, sai aka bar abin daidai gwargwadon mustaɗa'a, amma kuma ya saki abin ya bayar, saboda ba a nan ya shirya a irin kyakkyawar rayuwar da ake so ɗin ba.
متاع قليل ثم مأويهم جهنم.
Su waɗanda kuke ganin kuke sha'awar su ɗin, amfani ne kaɗan za su amfani da shi, sannan kuma jahannama ce kuma su.
وبئس المهاد.
Da shimfiɗa wata jahannama.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله.
Sai dai waɗanda suka tsoraci ubangijinsu, aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su sun tabbata gare su, za su kasance masu dauma cikinta dan garan baƙi daga ubangijinsu.
وما عند الله خير للأبرار.
Abin da ke ga Allah na amfani shi ya fi alkhairi ga ma'abota tsoronsa.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله.
Akwai daga ma'abota littafi wanda ke ba da gaskiya da Allah, irin sai na Najashi na Habasha, sai Abdullahi bin Salamin a cikin Yahudawa, shi kuma wancan cikin Kiristoci. Suna ba da gaskiya da abin da aka saukan muku na Alkur'ani da abin da aka ba su na Attaura da Injila, suna kaskantar da kai ga Ubangiji.
لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا.
Ba sa musanya amfani gangani da ayoyin Ubangiji.
أولئك لهم أجرهم عند ربهم.
عند ربهم.
Waɗannan ladan su ya tabbata gare su nan ga ubangijinsu.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku zama masu yin juriya akan biyayyar Ubangiji, sannan ku zama masu juriya kan karab gaza da kafirai, kare zama su fi ku ƙarfin haƙuri da juriya, sannan ku zama masu tabbata kan jihadi.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku dinga tsoron Allah don ku samu rabauta.